Ina masu fama da matsanancin ciwon haƙori? Ina waɗanda haƙorinsu yake girgiɗi yake rawa? Ina waɗanda haƙorinsu yake yin tsutsa? Ina waɗanda suke jin gwara ma a ce an cire musu haƙorin a kan su bar shi yana musu ciwo? To ga maganin da za a yi amfani da shi cikin sauƙi, cikin ƙanƙanin lokaci a rabu da wannan matsala baki ɗaya bi'iznillahi ta'ala. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa da dama suna yawan tambayar maganin ciwon haƙori, waɗanda haƙoransu yake musu ciwo, wanda ba dama ka tauna ƙashi ko ka tauna wani abu ko ka sha abu mai sanyi, ko kuma waɗanda haƙorinsu yake girgiɗi yake rawa. In ka sa hannunka za ka ji haƙorin yana girgiɗi ko yana rawa, ko waɗanda haƙorinsu yake musu azaba sosai, wani ma zai gwammaci gwara a cire masa haƙorin. To in dai kana daga cikin masu fama da irin waɗannan matsala, insha Allahu ga maganin da za ka yi amfani da shi cikin sauƙi ba tare da shan wahala ba. Abubuwa biyu ne ake buƙata. Abu na farko, za ka samo saiwar rogo, sannan abu na biyu za ka samo jar kanwa. Su kenan abubuwan da ake buƙata. Da farko za a samo saiwar rogo waɗanda ba ta da yawa sosai, sai a wanke. Bayan an wanke, za a haɗa da 'yar jan kanwa 'yar kaɗan, sai a sa ruwa wanda zai sha kansu, sai a tafasa. Da zaran ya tafasa za a sauke, sai a bari ya huce, sai a zuba a cikin wata 'yar roba ko wata jarka a ajiye. Sai ka riƙa zuba a bakinka, ka kuskura, ka kuskura kamar sakan 30, sai ka zubar. Ka sake zuba, ka kuskura, ka kuskura kamar sakan 30, ka zubar sau biyu a rana. In ka kuskura da safe, ka zuba, ka kuskurar, ka sake zuba, ka tofar. Kun ga an yi sau biyu, ka zuba ruwan sau biyu, ka zubar. Sannan da daddare ma ka sake yin haka. Insha Allahu kwana 3 kacal idan kai wannan, duk azabar da haƙorinka yake maka Allah zai ɗauke maka. Wannan kuma mujarrabi ne, babu shakka a tare da shi. Allah ya sa mu dace. Marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, mu da muke da ita Allah ya kare mu da ita, ya ba mu ikon yin bautarsa da lafiyar da ya ara mana. Waɗanda suke da tambaya ko ƙarin bayani za su iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Sannan idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu, kar ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Wannan shi zai ba ku damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje shirinmu. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.